Mun wayi gari lafiya a Najeriya.
Na'am.
Muna fata kuma ƙasashen Afirka da abubuwa suke ta faruwa, ga ƙasar Tanzania, ga kuma Kamaru.
Ga Kamaru. Cote d'Ivoire dai su ba a yi wani komai ba ko? Kawai an rantsar da sabon shugaban ƙasa.
Amma ka kamar Kamaru lamari yana nema ya ƙazanta.
Gaskiya ne.
Ga nan ta ma Tanzania mutane an zo an shiga zanga-zanga.
Haka ne.
Muna fata dai za a ɗauki darasi a kan yadda aka yi wasu abubuwa a waɗansu ƙasashe da abin da ya biyo baya.
Gaskiya ne. Haka ne.
Duk inda aka bi rashin ko aka ɗauki rashin bin doka, to za a ga Za a samu rashin jin daɗi.
Za a samu rashin jin daɗi.
To muna fata kowa zai shiga taitayinsa kuma a yi abin da ya dace, kowa ya yi abin da ya kamata.
Haka ne.
Kamar da shirin ya gada, muna farawa ne da bitar muhimman kanun labaran da muka waye gari da su a ciki da wajen Najeriya. Da farko mu fara da amincewa da Majalisar Dokoki da kuma Majalisar Dattawa ta Najeriya suka yi na Shugaba Tinubu ya ciyo rancen biliyan 2 da miliyan 350 Na dala domin cike gibi, ko a ce fara cike gibin kasafin kuɗin bana.
Na dala. Na 2025.
25.
Tun kafin a kai na 26. To, a wannan al'amari na bashi a iya cewa ya zama wani ruwan dare, musamman tun da mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zo. Idan aka yi karatun baya, Goodluck Ebele Jonathan ya bar ƙasar nan da bashin tiriliyan 18. Amma daga lokacin Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, kawo yanzu lokacin Tinubu, ana bin Najeriya bashi fiye da tiriliyan 100 da wani abu. Kaga kenan ya ninka, ya ninka, ya ninka. Kuma babban abin da manazarta harkokin tattalin arziki irin su Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu suke yi shine ya za a yi a lokacin da aka janye tallafin man fetur, lokacin da duk wata ana raba fiye da tiriliyan 2 tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi saboda yawan kuɗin da gwamnati ta samu. To amma kuma me yasa a lokacin ake ci gaba da karɓo bashi? Wannan shine sarƙaƙiya.
Ai kamar shekaran jiya shi Khalifa Muhammadu Sanusi Sarkin Kano ya yi wannan batu a Abuja yayin da aka je ƙaddamar da wani littafi, yake cewa kuskure ne a ci gwamnatin tarayya ta ci gaba da cin bashi a daidai lokacin da ta cire tallafi kuma take samun kuɗaɗen da ya kamata a ce an sa su a tallafi, to yanzu ba a sakawa kuma a ce ana ci gaba da cin bashi. Sai dai majalisar dattawa kuma da ta dokokin duka ta sa halewa shugaban ƙasa ya ciyo wannan bashin ne bayan karɓar rahoto daga kwamitin a bashi na ciki da waje, wanda kwamitin ya ce ai babu wani abu a iya ciyo bashin.
To babu wani abu shine ai su suna amfani da wai ana duba wai ma'aunin tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙarfinta na cin bashi. Ka san ko a lokacin tsohuwar minista Zainab Shamsuna Ahmad, lokacin Muhammadu Buhari, ta taɓa faɗar wannan cewa ba mu wuce gejinmu na cin bashi ba. To abin dubawa shi dole sai ƙasa ta ci bashi sannan za ta rayu, tunda dai tana da hanyoyin da za ta samar da kuɗi. Najeriya dai yanzu kamar yadda aka faɗa tun lokacin da Tinubu ya hau, babu watan Allah da ya zo ba a raba fiye da tiriliyan 1 tsakanin matakan gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi ba. Yanzu abin daga watan Yuni, watan 6 na wannan shekarar, ya haura ya tafi tiriliyan 2 da ɗoriya, kuma watakila daga nan zuwa Disamba zai kai tiriliyan 3 duk wata. Kaga wannan alama ce ta cewa gwamnati na samun kuɗi isassu da za ta tafiyar da ayyukanta na yau da kullum. To cin bashin wani sharaɗi ne na IMF da World Bank cewa su gaba da goyon bayan demokradiyyarmu ko kuma gwamnatocinmu muddin muna so mu zauna tare da su lafiya, ko menene? Ina ganin wannan shine abin da ya kamata a manazartanmu su fara bincike a kai.
To ai in ka tuna kwanakin baya kamar IMF ɗin, World Bank ko yawwa, Bankin Duniya ya ɗan gargaɗi Najeriya kan yawan cin bashin.
World Bank ce. Haka ne.
To kaga ai ba zai fito bainar jama'a kuma ya ce a daina cin bashi sannan ya koma baya kuma ta ƙarƙashin ƙasa ya ce to maza a dage da cin bashi ba.
To ai kuma daga wajen su a karɓi wannan ɗin wanda za a karɓo yanzu na dala biliyan 2 da miliyan 350.
Da miliyan 350.
To kaga me kenan? Suna faɗa ne ta hannun bakinsu ya zama biyu kenan, harshen damo. Tunda kaga sun gargaɗi Najeriya sun ce duk da tattalin arzikin ƙasa ana cewa ya inganta, amma 'yan Najeriya suna cikin talauci. World Bank ce ta faɗi wannan da bakinta, kuma suka ce mu ɗan tafi a hankali game da ɗimbin bashi da muke ɗora kanmu. To amma kuma me yasa an je cin bashin Ba sa hanawa.
Ba sa hanawa?
Kaga wannan shi ma
Kamar a ce mai shago ne yana ganin magidanci ya dage da cin bashi.
Eh,
Ya ce wane ka rage cin bashin nan.
Yawwa.
Kuma amma kan ya je karɓa,
yana komawa shegari ko tura 'ya'yansa, sai a zuzzuba a leda a ɗaure, a ce to yanzu kaza muke binka.
sai a bashi, To baka ganin ko buƙatar ana nuna irin in fa ba a karɓo bashin nan ba abubuwa za su tsaya cak?
To ni dai ina ganin kamar akwai wata yarjejeniya tsakanin mahukuntanmu da irin waɗannan hukumomi na duniya da mu har yanzu ba a fayyace mana su ba.
To mu dawo Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Bayelsa kuma tsohon ministan albarkatun man fetur na Najeriya, Timipre Sylva, jiya ya tabbatar da cewa dakarun soji sun kai samame gidansa, amma ba a same shi ba. Da ke a shekaran jiya ake cewa an kai samaman gidan shi a ranar Lahadi, wadda ba a same shi ba, amma an kama ɗan uwansa. To jiya ya tabbatar da cewa an yi hakan, kuma yana da jibi da batun nan na batun neman kifar da gwamnatin shugaba Tinubu Soja, wadda ka san a wani satin da ya gabata aka fito da rahoto cewa ai akwai wani tsohon gwamna kudancin Najeriya wanda ke da alaƙa da albarkatun man fetur.
ta hanyar soja. daga
Kaga lokacin aka yi ta hasashe a cewa ne a cewa ne. To yanzu dai gashi sannan a hankali magana ta fara fitowa, wadda daga bisani kuma shugaba Tinubu ya yi wa hafsoshin tsaron Najeriya godiya. Kasan daga inda ka ji ana yi wa manyan ma'aikata godiya, to kasan Yawwa, ya yi musu godiya kuma ya sallame su.
sun yi wani abin bajinta.
To ana ganin duk da cewa ba a ce batun ya jita-jitan hamɓarar da gwamnati ba ne, amma ana ganin wannan ne dalilin. Mu dubi yadda gwamnati ta ƙi fitowa har yanzu ta yi wa 'yan Najeriya cikakken bayani dangane da abin da ya faru ga jam'iyyun adawa, da tunda yanzu muna zamani ne
na an doshi siyasa.
Yawa, kowa yana ganin kamar yana da haƙƙi ya ji me yake faruwa a ƙasarsa. To kuma ga wannan abu da ya zo yake faruwa, ba ka ganin in aka ci gaba da yin haka zai ci gaba da zubar da kimar gwamnatin a idon duniya?
Musamman in ma bai zubar da kimar ta kawai ba, amma jita-jita za ta ɗauki muhimmin matsayi maimakon samun sahihan labarai. A duk sanda aka ce gwamnati ta fito fili ta faɗi cewa akwai wani yunƙuri da aka yi na kifar da ita, ko kuma 'yan ƙasa suka faɗa, kuma sannan a motsin gwamnati ya nuna alamar tabbatar da wannan, kaga cire manyan hafsoshin nan ya nuna alamar cewa lallai akwai wani tunzuri da aka samu a tsakanin sojoji, ko da ba su can manya-manyan ba, ko da na ƙasa-ƙasa ne ko na tsakiya suka so su yi, sannan na saman suka hana su, to dai akwai wannan yunkurin. Sannan zargin da hukumar SS ta yi tintini cewa akwai wani tsohon gwamna daga kudancin Najeriya mai nasaba da ma'aikatan man fetur, yanzu kaga abun ɓoye ya fito fili. Timipre Sylva ya faɗa da bakinsa cewa an je za a kama shi, ba a same shi ba, an kama ɗan uwansa. To ya kamata a ce kawo yanzu a dama dai ɓangaren soja sun yi magana, sun ce suna ci gaba da biyayya ga gwamnatin farar hula 100%, kuma za su ci gaba da kare muradan gwamnatin farar hula. Shi a General Christopher Musa ya wannan jawabi tun kafin a sauke shi da kan kujerarsa. Sannan amma duk da haka, kamar yadda ka faɗa, a matsayin shugaban ƙasa na shine kwamandan askarawan Najeriya, ya kamata a ce ya fito fili ya yi bayani da kansa. Idan bai fito fili ya yi bayani da kansa ba, to cikin hadimansa ya umarce su su faɗi matsayin gwamnati akan wannan al'amari. Idan ba su ci ba su yi ba, to 'yan Najeriya na da damar ci gaba da baza jita-jita. Jita-jita kuma ba ta haifar da ɗa mai ido a duk sanda aka samu wani ɗungushe na fitar da bayanai sahihai daga ɓangaren mahukunta.
To idan ka dubi yadda ake tafiya a Najeriya, kusan koyaushe akwai sabon labari. Da yammacin jiya an samu mai da hannun agogo baya, bayan da rahotanni da rana suka tabbatar da cewa shugaba Tinubu ya janye afuwa da duk wani abu da aka yi wa waɗannan mutane 170 da wani abu wadda aka ce an yi musu afuwa a kwanakin baya, wadda ka san musamman daga arewacin Najeriya hankula sun tashi da ake ganin bai kamata a ce an yafe wa Maryam Sanda wadda ta kashe mijinta Bilyaminu ba,
kuma kotu ta same ta da laifi ta yanke mata hukunci.
Kisa ta hanyar rataya. To sai gashi sunanta kuma ya sake bayyana a cikin waɗanda aka yi wa afuwa. To shine sai bayan shi mai magana, ko a ce mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai, wato Bayo Onanuga, ya fitar da sunaye da dalilin yafiya da kuma in afuwa aka yi ko sassauci aka yi wa mutum. Sunan Maryam Sanda ya ƙara bayyana
a matsayin cewa ba afuwa ba.
an yi mata sassauci, Ba afuwa ba.
Ma'ana a yanzu an cewa shekaru 12 Za ta yi.
12 za ta yi. To amma har ta riga ta yi shekaru 5.
Kuma har lauyoyi ma na cewa wai idan mutum yana da kyakkyawan da'a da halayya, wai kowace shekara ɗaya a matsayin wata 8 take.
To yanzu dai an ce daga cikin abubuwan da aka bayyana, an ce ta canza halinta. An ga ta yi nadama kuma ta canza halinta a cikin zamanta na gidan gyaran hali. Kenan ana ganin halinta ya gyaru, in ta fito ba za a sake samun irin abin da ya faru a baya ba.
To ka san shi zancen Maryam Sanda ya ɗau hankali ne saboda an tabbatar, kotu ta tabbatar da cewa ta kashe mijinta, har aka yanke mata hukuncin kisa. To amma bayan mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanar da wannan afuwa da mutane 170 da wani abu, al'amarin Maryam Sanda ya ɗauki hankali kamar yadda ka faɗa, kamar yadda duk duniya ta sani. To amma sai aka samu waɗansu bayanai daga makusantanta. Na farko dai sirikinta, mahaifin marigayi mijinta, shi ya fara fitowa ya ce shi ne ya roƙi shugaban ƙasa. Sannan shi kuma mahaifinta shi ma ya tabbatar da wannan magana. Kaga magana ta zama ta gida kenan, kamar wani tuwo na maina, an yi ƙoƙarin a sasanta a cikin gida, kuma aka nemi mahukunta su shiga cikin al'amari. Shi kuma mai girma shugaban ƙasa ya ga cewa to meye nasa, tunda dai waɗanda abun ma ya sama su da kansu sun zo suna neman a yafewa wannan baiwa Allah, saboda su a nasu tunanin tunda mahaifin yara ya mutu, to kuma idan mahaifiyarsa ta mutu, kamar yaran aka sake jefawa cikin wani yanayi, cewa ana buƙatar uwarsu ta rayu saboda ta ba su tarbiyya, ta kula da su, ta kuma su ji ɗan wani sanyi-sanyi na ba su rasa duk iyayensu guda biyu a lokaci guda ba. To wannan magana ta cewa maimakon yafiya gaba ɗaya sassauci aka yi mata, to shine ta nan watakila aka bullo da shi.
To amma ya kake ganin waɗanda suke cewa a'a, kawai a je a ci gaba da wannan hukuncin da aka ayyana tun da farko?
Ito ai magana ita ce kamar yadda muka faɗa, manyan masu ruwa da tsaki a ciki su ne makusantanta, iyayen yaro da shi tuni baya duniya, da kuma iyayenta da suke ganin cewa in aka yi haka su ma kamar wani sauƙi suka samu game da za su rasa 'yarsu da sauransu. Kaga sauran jama'a duk a iya cewa 'yan kallo ne, saboda babu wanda ya kai kusa da Maryam Sanda kamar mahaifinta da kuma mahaifin mai gidanta wanda shine ya rasu.
To mu koma jihar Kano, inda shugaban hukumar kula da harkokin lafiya a matakin farko, Farfesa Salisu Ahmad, ya bayyana cewa an samu ɓullar nau'in cutar shan inna har kashi 4 a jihar Kano, inda ya yi buƙaci cewa a gaggauta ƙara matsa ƙaimi wurin rigakafi. Ka san a da akwai cututtukan da aka yi wanda mu da muka taso daga baya ba mu san su ba, sai dai mu ji labarin su, kuma muke ganin cewa kamar rigakafi ba ta da wani amfani. Ya kake ganin wannan kira da Farfesa Salisu ya yi?
To abin ma ya zo da ban mamaki, don ko jiya sai da na ji wani rahoto na wani taro da aka yi na duniya akan polio din.
Ai da ma jiya ne ranar taron na duniya.
Yauwa, aka yi yaba wa Najeriya cewa ta yi nasarar kakkaɓe polio, sai dai kar a yi sako-sako da ci gaba da yin rigakafi na yau da kullum, saboda kar a sake samun ɓullarta. An ce tun daga 2020 Najeriya ake mata murna cewa ba a sake samun sabon ɓullar cutar polio a Najeriya ba. To kuma wannan magana ta shi shugaban hukumar lafiya matakin farko na jihar Kano, kaga sai ya zo ya ɗan sha bamban da wannan rahoto. To ina ganin dai a matsayinsu na masana kuma masu bincike akan wannan al'amari, kaga sun fi mu sanin me yasa suke bayyana irin waɗannan mabambantan a matsayi tattare da ita cutar shan inna. Illa dai dama ka san an daɗe ana kai ruwa rana akan wani al'amari, har sai da lokacin Malam Ibrahim Shekarau ya naɗa wani kwamiti mai ƙarfin gaske na malamai da masana lafiya, suka je ƙasashen duniya musamman na musulmi, suka binciko sai hancin ita wannan allura ta rigakafin cutar shan inna, wadda da aka yi ta mata kallo na hagu cewa watakila an kudunduno ta ne an kawo ta ƙasashen musulmi domin ta hana 'ya'ya mata haihuwa, wanda Malam Shekarau a gwamnatinsa ya take kafa ya ce ba za a yi wannan a Kano ba. Daga baya kuma da ya kafa kwamiti, aka je aka su Malaysia, su Indonesia da su Pakistan, aka tabbatar da cewa babu wannan magana, aka zo aka masa rahoto yadda a ci gaba da yin polio a Kano. Wannan ya taimaka sosai wajen wato shawo kan ita wannan cuta a jihar Kano.
To To Allah kyauta, da fatan za a ɗauki matakan da suka dace domin a kare lafiya da rayukan al'umma.
Gaskiya ne.
Wanda duk wanda ya samu irin wannan nakasa sai ka ga abubuwa suna faruwa da shi iri-iri.
Sosai.
A kwanakin baya mun ɗan yi hira da waɗansu mutane waɗanda suke da irin wannan nakasa, kuma sun bayyana mana halin da suka tsinci rayuwarsu bayan sun girma kuma sun rasa wani sashe na jikinsu. A fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya kuma tsohon ministan sadarwa da harkokin tattalin arziki ta fasahar zamani, wato Communication and Digital Economy, Professor Isa Ali Pantami ya bayyana cewa ana buƙatar hukumar kula da masu wa'azi a Najeriya. Farfesa Isa Ali Pantami ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da ya ta kai tsaye tare da DW da suka tambaye shi, kasa kwanakin baya akwai kiraye-kiraye da aka yi ta na cewa a ya kamata a riƙa tantance masu wa'azi. To shi ya ce a ba tantance su ya kamata a yi ba, a dai samar da hukuma wadda za ta zama kila kaga ba cinya ba kafar baya, ya zama cewa ba wai tantancewa kai tsaye ba, amma dai tana sa ido akan harkokin
Ba za su yi abu ba sai an ba su izini. Kaga da iri abu ɗaya ne.
Kamar Kaga dai kamar shi Malam Ibrahim Khalil kwanaki ya ɗan yi irin wannan magana inda yake cewa a'a, in fa aka ce a bari 'yan siyasa su riƙa tantance malamai, to bambancin jam'iyya ma da wannan shugaban ya fahimci cewa ai wannan malamin ba jam'iyyar su ɗaya ba, to shikenan za a ƙwace masa lasisi.
Gaskiya ne.
Har ma a wannan lokacin na tuno wata hira da aka yi da Malam Kalarawi, Allah ya gafarta masa, da aka ce ai an kafa kwamiti za a tantance su, da ya je
a kai shi gaban kwamiti.
Kwamiti ya ce to ina masu tantance su?
Yawwa.
Ya ce ga su, ya ce to ai su ma su wa tantance su?
Yau kafin a kafa su su tantance su.
Ya ce da shi ya yadda a ɗebo Larabawa malamai daga ƙasashen musulmi duniya manya su zo su fara tantance kwamiti, su tantance don malamin da zai wa'azi. Ya kake ganin batun nan na Farfesa Isa Ali Pantami na buƙatar hukumar kula da masu wa'azi a Najeriya?
To Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, tsohon minista kuma malami, shehin malami, kaga al'amarin addini ba baya yake ba.
Gaskiya ne.
Da ilimi, ya je har ƙasar Larabawa, ma'ana Saudi Arabia, ya al'amuran da suka shafi addini da ilimi. Da haka duk sanda ya magana akan ilimin addini, kaga dole ne a saurare shi, kuma murya ce wadda ake saurarta a duniya ma gaba ɗaya, ba a Najeriya ba. Kuma kasancewar ya shiga gwamnati, watakila ya ga waɗansu illoli na ƙyale mutane sakakai su riƙa yin wa'azi ba tare da an taka musu birki ko an sa musu takunkumi ba. Kwanakin baya gwamnan jihar Niger Umar Bago, ka san shi ne fara a bullo da wannan tsari na cewa duk malamai, musamman limaman masallatan Juma'a, su riƙa miƙa huɗubarsu ana duba ta kafin su gabatar da ita ran Juma'a. Har ma a cikin wannan shiri na ba da shawara cewa maimakon haka a yi tsarin da birnin tarayya Abuja suke, wanda ni da kai mun je Fuad Lababidi mun ga taron limamai na birnin tarayya Abuja wanda suke zama lokaci guda, a ɗauki layi guda, a fito da huɗuba guda, kuma kowa ya da ita a je a yi. Na ce maimakon Niger su ce in kai huɗuba sai ka miƙa, to gara a yi wannan tsari na Abuja, tunda dama dai ita huɗuba ana yin ta ne ai saboda an karar da al'umma ko a ja hankalin mahukunta akan wani al'amari da ke faruwa a wannan lokaci wanda ake yayinsa. Ba wai wani abu ne da ya wuce, wanda ya wuce sai dai a tarihinsa don ya zama yana da tasiri a wannan lokacin. Na ba da wannan shawara. To kuma bayan nan kaga mutane da dama sun sha faɗa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari. Illa dai magana ita ce mu gabaki ɗaya 'yan Najeriya musulmi ba mu yadda a ce dama ana tafiyar da al'amarin wa'azi ba tare da an bi waɗansu ƙa'idoji da sharuɗa ba, saboda shi addinin Musulunci yana da tsari. Akwai mutanen da in ka ƙyale su, to yanzu magana ɗaya za su yi, musamman a lokacin social media ɗin nan, wuta ta kama a garin da suke, ko kuma su haddasa wani gagarumar rigima wanda ba a san inda za ta tsaya ba. An riga an san abin da ya faru a ƙasashe da dama wanda kawai kalami ne ma bai shafi addini ba na ƙabilanci, kamar Rwanda 1994 abin da ya faru, kamar su Bosnia Herzegovina da irin su Serbia da sauran ƙasashe da dama da kalamai kawai da aka yi waɗanda suka shafi ƙabilanci suka jawo kisan kiyashi da aka yi wa al'umma. To haka shi ma al'amarin addini dole ne sai an taka tsantsan a cikinsa.
To mu je ga labari na gaba, inda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya ce da Ƙungiyar nan masu rajin kare muradan arewacin Najeriya ya ce su kaucewa duk wasu masu ƙoƙarin ganin sai an raba, sai sun jawo rarrabuwar kai a Najeriya. Shettima ya yi wannan jawabi ne ga wannan ƙungiya ta ACF ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Dalhatu, Sardaunan Dutse kuma Wazirin Dutse kuma tsohon minista a Najeriya, lokacin da suka kai masa ziyara domin sanar da shi cewa za su yi biki na cikar wannan ƙungiya ta shekara 25 da kafuwa, kuma suna gayyatarsa, kuma suna buƙatar shugaban ƙasa ya kasance a wannan wuri. A cikin tattaunawarsu har suke yaba masa kan irin biyayyar da yake yi wa shugaban ƙasa. Suka ce domin haɗa kan Najeriya za su gayyaci shugaban ƙabilar Ibo, za kuma su gayyaci shugaban Afenifere. Ya kike ganin wannan abu da ACF ta yi a daidai wannan lokaci da ake ganin kamar gwamnatin tarayya tana yi ba da arewacin ƙasar yadda ya kamata ba?
To ka san duk sanda kake neman al'amari ya gyaru, yawanci siyasa da lalama da danna ƙirji suna taka rawa sosai da kamun kafa. Wannan yunkuri na ACF kamar wani sabon salo ne da ta shigo da shi, musamman in ka dubi shekaru irin na Dr. Bashir Dalhatu, a lauya ne shi kuma ya yi minista a Najeriya, ya san wani lungu da saƙo na al'amarin hukuma da gwamnati, kuma ya san meye biyayya tsakanin shugaba da mataimaki. Duk sanda aka ce gwamna da mataimaki ba sa shiri, jiha ce take shiga rigima. Haka kuma shugaban ƙasa da mataimaki. A kwanakin baya an yi raɗe raɗin cewa a gwamnatin Tinubu na ƙoƙarin ajiye a Kashim Shettima a zaɓen 2027. To amma daga dukkan alamu yanzu wannan al'amari ya lafa, musamman kai la'akari da furucin da ya fito daga Baba Gana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, cewa su Borno a 2027 babu canji, APC za su yi daga sama har ƙasa. Wannan ya alamta cewa watakila ta ƙarƙashin ƙasa an samu sasanci tsakanin Kashin Shettima da mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Da haka ACF tana ganin a matsayin Kashin Shettima ɗan arewa kuma shine lamba ɗaya arewa a tsarin tafiyar da ƙasar a halin yanzu, dole ne duk wani abin da za ta yi wanda take neman goyon bayan hukuma to ta bi ta kansa. In ta bi ta kansa, shi kuma shine zai iya samun wani hurumi da zai iya tunkara shugaban ƙasa ya jawo shi cikin wannan al'amari, ko da bai zo kai tsaye ba, shi wakilce shi da waɗansu manya-manyan mukarraban gwamnati su zo su shiga cikin wannan al'amari na ACF. Ko musamman wannan gayyata da za a yi wa Ohanaeze Ndigbo da kuma ƙungiyar Afenifere ta muradan Yarabawa zalla da za su zo wannan taro. Wannan duk al'amari ne na ƙoƙarin haɗa kan ƙasa a lokacin da ake tunkarar zaɓen 2027. Kuma wataƙila maimakon arewa ce ta magana a jarida cewa an ware ta, to irin wannan dabara za ta iya kawo wani sabon salo a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya zama na an ɓarko mana ayyukan raya ƙasa a ɗan ragowar lokacin da ya rage kafin zaɓen 2027.
Da Allah kyauta.
Amin.
Mu je ga ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Barista Nyesom Wike. Shi kuma caccaka yake sha da suka a kafafen sada zumunta tunda aka ga hotunansa da hotonsa da 'ya'yansa da wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin tarayya a babban birnin tarayya Abuja a wani taro da ake yi a Dubai, inda bayan an yi ta ƙorafi sai mai magana da yawunsa Lere Olayinka sai ya yi wani irin rubutu a shafinsa inda ya ce wai idan lokacinka ya yi kai ɗebi maƙiyanka ka tafi da su. Bayan 'yan Najeriya sun nuna cewa bai kamata shi Wike ya tafi da 'ya'yansa taro na hukuma, a hukumance kamata a tafi, sai kuma aka gan shi da shi da 'ya'yansa biyu da kuma wasu mukarraban gwamnati ne suka halarci wannan taron.
To, ka san shi al'amarin Najeriya, nuna iko da gadara ya zama kamar wani ado a mahukuntan ƙasar nan. An daɗe ana yi. Lokacin jam'iyyar NRC da SDP, Allah ji kan Abdulrahman Michika, gwamnan tsohuwar jihar Adamawa tun kafin watakila ko a yanke Taraba ne daga cikinta lokacin suna Gongola, ya hau karagar mulki sai kawai ya riƙa ba 'ya'yansa kwangila. Da aka tambaye shi sai ya ce ai tun kafin ya zama shugaban ƙasa, tun kafin ya zama gwamna, 'ya'yansa 'yan kwangila ne. Da haka in sun cancanta shi bai ga laifin da zai ɗauki kwangila ya ba su ba. A lokacin Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, 'yarsa da ta dawo daga karatu daga ƙasar Ingila za ta tafi Bauchi wani al'amari na ƙashin kai, aka ɗauke ta a presidential jet aka tafi da ita. Wannan al'amari ya yi matsa zuwa ƙasar nan, amma masu kare gwamnati da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa suke su ba su ga wani laifi a wannan al'amari ba.
Da haka, kamar yadda na gaya maka, abu ne da ya zama kawai jiki ga shugabannin wannan ƙasa. Fankama da nuna isa da lokacinmu ne idan har suna kan karagar mulki. Kuma baya zama darasi ga waɗanda a lokacin ba su hau karagar mulkin cewa su in sun hau su yi wani abu sabo daban da waɗanda suka yi a lokacin da suna karagar mulki ba. Da haka wannan ci gaba ne na irin fankamar shugabannin ƙasanmu a kowane mataki. Gobe ma za ka ga wani yayi fiye da abin da Wike yi, in dai ba sauyi aka samu ba a wannan ƙasa.
Na'am. To a cikin 'yan daƙiƙoƙi, tun daga shi lokacin tafiya hutun rabin lokaci ya karato. An hangi sunan shugaban jam'iyyar APC, Farfesa Nentawe Yilwatda, a matsayin kuma ministan magance talauci, jin kai da rage talauci a Najeriya, wanda tun a ranar 24 ga watan Yuli aka cire shi daga wannan matsayi na minista, ko a ce aka rantsar da shi a matsayin shugaban jam'iyyar APC. To amma har yanzu an ga sunan shi a shafin wannan hukuma, wadda tuni kuma aka miƙa sunan Bernard Muhammad Doro a matsayin wanda zai zama minista a wannan hukuma.
Zai maye gurbinsa.
Zai maye gurbinsa. To kuka na ganin har yanzu Farfesa Yilwatda yana matsayin shugaban jam'iyyar APC kuma minista ne ta bayan fage?
Zai iya yiwuwa, kuma ci gaba ne da kamar wannan labari da muka ajiye yanzu na impunity a turanci ake kira, wato gadara da kuma nuna isa da 'yan Najeriya suke karɓa daga hannun mahukuntansu a kowane ƙadami. Inda din haka ba, bai kamata a ce mutum yana shugaban jam'iyya na ƙasa kuma har yanzu a ce ya makalkale akan kujerar minista ba. Ko da yake dai dole ofishinsa watakila zai mai da martani ga wannan magana da watakila yanzu ta riga ta karaɗe ƙasa. Watakila za ka ji wani jawabi da ke nuna cewa watakila ba a sake shafin ba ne, ana jiran sabon minista ya zo, shi yasa har sunansa ya fito, amma watakila ba shi yake tafiyar da ma'aikatar ba. Watakila zance irin wannan shine zai fito yanzu daga makusantansa. Amma an ka bi ta ƙarƙashin ƙasa kuma za ka tarar watakila da shi yake dama komai da ake sha a wannan ma'aikata, saboda ɗan lela ne shi, yana tare da jam'iyya mai mulki, kuma shine ma shugabanta.
Shine ma Kaga kenan sai yadda ya ce.
Shine ma oganta gaba ɗaya. Sai yadda ya ce.
To Allah ya kyauta. Ana sa ran a gobe jam'iyyar PDP za ta san matsayarta na shin zamanta ko babban taronta za ta gudanar 15 ga watan Nuwamba da kuma 16 zai yi ko ba zai yi ba. To a gobe ne Justice James Omotosho ya ce zai saurari, ya saka a matsayin ranar da za a saurari ƙarar da aka shigar, wanda Austin Nwachukwu daga jihar Imo ya shigar, inda yake kalubalantar batun harkokin jam'iyyar PDP a kudu maso kudancin Najeriya, wadda wannan karar daga ciki idan ba a warware shi ba yana daga cikin abin da zai iya kawo tarnaki ya hana jam'iyyar gabatar da babban taronta a ranar 15 da 16 na watan gobe.
To, gaskiya jam'iyyar PDP a kowace wayewar gari ƙara shiga jalala take. Musamman idan aka yi la'akari banda harkokin kotu ko kuma al'amuran da suka shafi shari'a da suke kawo mata tarnaƙi, to a cikin jam'iyyar kullum sai ka ji sabon labari wanda ba mai kyau ba ne gaba da jam'iyyar. Kaga dai muna tsaka da maganar a mai girma Sule Lamido cewa ya je sayan fom ranar Litinin aka hana shi, ya kuma harzuka ya yi magana da kakkausan murya cewa zai tafi kotu, wanda wannan ba ƙaramar ɓaraka zai ƙara jawo jam'iyyar PDP ba. A daidai lokacin da irin su Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, Sardaunan Kano, yake ganin shi kuma bai ga abin tada jijiyar wuya idan irinsu masu farin gashi an ce su haƙura da shugabancin jam'iyya a daidai wannan lokaci ba. Shi a wajensa tattara nasa nasa maki, watakila ya koma ga mahalicinsa, tunda ya ce duk wanda ya kai shekara 70 ya karɓi boarding pass. Maganarsa ce da ya faɗa ƙarara, ba wai rataya masa ita muka yi ba.
Tikitin hawa jirgi ba.
Yauwa, na tafiya komawa inda ya fito. Ka gani? To amma kuma ita jam'iyyar a daidai wannan lokaci sai kuma aka sake samun waɗanda da can ana ganin suna ɓangaren ƙadangaren bakin tulu, irin su Olabode George, sai kuma ya zo yana mara Sule Lamido a baya cewa yana da damar ya je ya kai ƙara kotu ko kuma ya nemi hakkinsa akan hana shi tsayawa takara.
Kaga ana ƙara yamutsa al'amarin jam'iyyar. A daidai lokacin kuma sai aka ji gwamnonin Taraba, Adamawa da Plateau ana raɗe raɗin za su dangwarar da shahadarsu ta jam'iyyar PDP su koma jam'iyya mai mulki ta APC.
Har da jihar Zamfara.
To kaga har da Zamfara. A daidai lokacin da gwamnan Bayelsa kuma da ya koma jam'iyyar APC, shi kuma suna rigima da mataimakinsa a jiharsa, wanda har mataimakin ma ya tafi kotu ya ce lallai ta hana majalisar dokoki tsige shi daga matsayinsa na mataimakin gwamna saboda ya kafe shi a jam'iyyar PDP zai zauna, maimakon ya bi Diri Doye zuwa jam'iyyar APC wanda ya koma. To kaga abubuwa ne ko ta ina ka duba jam'iyyar PDP babu sauƙi.
Kuma da alama kamar ana aiki wurin cusa rigingimu a jam'iyyar PDP daga waɗansu jam'iyyu masu ganin cewa bai kamata ta zauna lafiya ba.
Sosai kuwa. Musamman jam'iyya mai mulki, kuma watakila ma har da jam'iyyar ADC, tunda ita ma tana ganin idan aka yi ɓari a jam'iyyar PDP to za ta kwashi wani rabanta. Duk da cewa yawa yawan al'amuran da ke faruwa ɗin kuma za ka ga idan an yi ɓarin to jam'iyya mai mulki ce take kwasa, ba ADC ba, wadda waɗansu 'yan siyasa ne mata kallon ba ta da tabbas. Me yasa za su fita daga inda take da tabbas su koma inda babu tabbas? Da haka yawanci jam'iyyar APC ita ake zargi da yin kutun gwila da kuma yin aiki ƙarƙashin ƙasa domin ta ci gaba da rura wutar rigima a cikin jam'iyyar PDP, don ita ce za ta ci ribar haka.
To ma jima gani dai.
An binne gyatuma da rai.
An binne gyatuma da ranta. Zuwa gobe da yamma sai mu ji yadda aka kare a kotu.
To insha Allah.
Gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi ta raba wa mata 1,200 kaji da irin shuka don inganta abinci mai gina jiki. Mata masu juna biyu da kuma masu shayarwa har guda 1,200 su ne suka amfana a karan farko daga ƙananan hukumomin Ringim, Dutse da kuma Kafin Hausa, wanda aka yi a jiya Laraba. Wanda shi kuma shugaban shirin Sa'idu Umar Adamu ya ce nan da ƙarshen watan Disamba kowace ƙaramar hukuma, mata kenan na ƙananan hukumomin jihar Jigawa baki ɗaya, masu juna biyu da masu shayarwa za su amfana da tagomashin kaji da kuma irin shuka mai gina abinci mai gina jiki da za su riƙa amfani da shi domin kansu da kuma yaransu, duk a wani yunƙuri na yaƙar cutar tamuwa.
Wanda tuni hukumomin duniya suka faɗi cewa Najeriya tana fuskantar wannan barazana, musamman hukumar samar da abinci ta duniya wato Food and Agriculture Organization FAO ta sha faɗa cewa akwai ƙarancin abinci mai gina jiki na ƙananan yara a Najeriya, musamman a yankin arewa maso gabas. To kaga ita ma Jigawa duk da ba a yankin arewa maso gabas take ba, amma tana makwabtaka da su, da haka babu mamaki ta faɗo cikin wannan tsari. To kaga wannan yunkuri na mai girma gwamna Umar Namadi Dan Moɗi na jihar Jigawa na kawo ƙarshen wannan al'amari ta hanyar bullo da wannan sabon tsari abin ayaba ne. Dama dai Jigawa babban ƙadamin tattalin arzikinta shine noma da kiwo, kuma duk gwamnonin da aka yi a jihar tun daga kan Ali Sa'adu Birnin Kudu, gwamnan farar hula na farko da jihar, da gwamnonin soja da suka shigo da na farar hula 1999 zuwa yanzu Ibrahim Saminu Turaki, Sule Lamido, Muhammad Badaru Abubakar, kawo yanzu Umar Namadi, kowa ya zo yana ƙoƙari ya ba da gudunmawa wajen inganta al'amarin noma da kiwo. Shi ya sa ma lokacin a bunƙasa noman shinkafa na gwamnatin Muhammadu Buhari ƙarƙashin Anchor Borrowers, Jigawa tana ɗaya daga cikin jihohi da suka yi ciri tuta wajen tabbatar da cewa sun rungumi wannan shiri ka'in da na'in, kuma noman shinkafa ya bunƙasa a jihar sosai. To kuma ka san dama jiha ce da take da arzikin shanu, musamman in ka tafi a yankin Haɗeja da irin su Gumel da su Mai Gatari da irin wannan yanki da su Birnin Kudu.
Wato Haɗeja bayan doki ma akwai shanu.
A ai ta shi Ginsau Birnin Doki alaƙar su da bare bari ne ya jawo Haɗeja take da wannan magana ta doki. Amma in aka zo al'amarin tattalin arziki ai akwai arzikin shanu sosai a wannan yanki.
Na'am.
Da haka babu mamaki wannan yunkuri na gwamnatin jihar Jigawa, kuma lallai tsari ne wanda zai taimaka wajen yaƙar cutar tamowa, saboda mata masu juna biyu da kuma masu shayarwa aka ba su wannan, kaga mata sun iya ririta abin da aka ba su a gwamnati, musamman harkar kiwon kaji da kuma irin shuka. Za a samu abincin da ake kira a turance balance diet kenan, ga nama, ga kwai, ga kuma abinci nau'in sa kuzari da sauransu, carbohydrate, wanda za a shuka Ya zo ya wadaci jihar. Kuma nan gaba kaɗan kaji ya ce kafin Disamba kowace mace a kowace karamar hukuma, kuma yawancin mata masu juna biyu a shayarwa za su amfana da wannan al'amari. Duk da yanzu an zaɓi ƙananan hukumi guda nawa kace?
Uku.
Kafin Hausa, Dutse Kaga an ɗauko masarautar Dutse, an ɗauko masarautar Haɗeja, an ɗauko masarautar Ringim.
da kuma Ringim.
To masarautar Gumel ce Kazaure ba su samu shiga ba a yanzu, amma na sa wataƙila nan gaba su za a fara ba fifiko.
da Akwai wani abin da zai baka mamaki kuma a ƙarawa da ban makuba. Maimuna Musa, wata 'yar shekara 28, ta bayyana cewa ta rasa ruwan nono da za ta bai wa ɗanta saboda rashin abinci mai gina jiki, amma wannan tsarin da aka ɗauko ta yi alkawari za ta yi amfani da shi domin ta ga ta samu abinci mai inganci wanda ɗanta zai samu ruwan nono ya sha, ya zama mai lafiya, ya kuma girma cikin kuzari da annashuwa. Sannan ta yi alƙawarin sake zaɓen Malam Umar Namadi.
Eh, kaga dama ɗaya daga cikin dalilan kenan cewa mutane su aminta da gwamnatin da take tare da su, kuma har su a ɗauki alkawarin cewa za su ci gaba da mara mata baya a zaɓen da ke tunkarowa.
Na'am. To a idan za a baiwa kamar sauran gwamnoni shawara baya ga batun siyasa, muka dubi tun daga jihar Borno, jihar Yobe, Bauchi, Gombe da jihar Adamawa. A kwanakin baya an ƙididdiga ta fita cewa waɗannan jihohi suna fama da matsalar nan ta malnutrition, wato matsala ta rashin abinci mai gina jiki, ta kama manya ta kama yara.
Gaskiya ne. To shawarar da za a ba su shine su koyi da mai girma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi, tunda dai a yanzu ƙarancin kuɗi ba wani al'amari ba shine kalubalen waɗannan jihohi ba. Mun sha faɗa cewa tun zuwa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ana raba maƙudan kuɗi a kowane wata tsakanin tarayya da jihohi da ƙananan hukumi. Tun da Jigawa za ta iya, to ina ganin Borno da Yobe da Bauchi da Adamawa da Taraba da Gombe, duk wannan shiya ta arewa maso gabas da aka fi samun yawan yara masu cutar tamowa, ina ganin gwamnonin suka ɗauki tsari irin na jihar Jigawa, to insha Allahu za a kai gaci, za a wuce wurin. Har mu ma nan jihar Kano ya kamata a ɗauki wannan matakin, saboda nan muna da yawan mutane, kuma wannan zai iya jawo cewa mutane da dama ɗin abin da ya samu Maimuna Musa a can zai iya samun mata da yawa a nan jihar Kano, saboda kowa kullum abin da ke gabansa shine kawai kowane irin nau'in abinci ya maka a bakinsa ya tafi cikinsa ba tare da la'akari ko zai gina ma jiki ba. Yawwa, dai ci a yi gyatsa, in ji wani aboki na.
A cika ciki.
Eh, ya ce ɗan Najeriya babban abin da ke gabansa shi dai ya ci ya gyatsa kawai, ko da ya gina masa jiki ko bai gina ba shi bai sani ba.
Kuma kawai daga an ga mutum ya yi ƙato sai a ce ai lafiyarsa ƙalau.
Ba a san ta gina ta bata shiga ba.
Eh, ko sanyi ne hura shi.
Ko sanyi ne hura shi.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
A uwar gidan shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta bayyana cewa nan da shekarar 2030 za a kawo ƙarshen tarin fuka, duk da cewa an samu raguwar masu tallafawa daga ƙasashen duniya. Sanata Oluremi Tinubu ta bayyana haka ne yayin taro da aka yi karo 39 da aka yi a ƙasar Philippines da ke Manila a ƙasar
Manila ita ce babban birnin Philippines.
Wadda ta ce duk da cewa an samu raguwar masu tallafawa domin a yaƙi tarin fuka, to Najeriya tana tsaye ka'in da na'in wurin ganin cewa ta kawo ƙarshen wannan cuta mai yaɗuwa.
To gaskiya ne, ka san ita Najeriya a waɗansu al'amuran ma ba lalle ne a riƙa jera mu a cikin ƙasashe da lalle sai mun samu tallafi da ƙasashen duniya za mu aiwatar da waɗansu al'amura ba. Kuma gaskiya an daɗe ana yaƙar wannan tarin fuka, wanda yawanci magungunansa suna zuwa ne tare da tallafi da ake bawa waɗanda suke kamuwa da cuta ta AIDS, wanda za ka ga yawanci kamannin nasu ma yana zuwa ɗaya. Da mai cutar AIDS da mai tarin fuka ba a iya bambancewa, saboda rama ce suke iri ɗaya da sauransu, kuma shan magani a kai tsaye kuma babu ƙaƙƙautawa tsawon watanni kamar 6 ne nake zato, shine yake tallafa musu. Mu mun sha zama da wanda suka kamu tarin fuka, kuma cikin ikon Allah sun warke. Illa dai wayar da kan al'umma da za a riƙa yi cewa waɗanda suka kamun, to wanda suke kewaye da su dole su je a gwada su, a tabbatar da cewa su ba su kamu da shi ba. In kuma sun kamu, su ma a ɗora su akan magani shigen wanda aka ɗora. Kuma muna da arziki a ƙasar nan da ba sai an jira tallafi ba.
Muna da kuma attajirai da za su iya kafa gidauniyoyi a cikin gida su maye gurbin wannan kuɗi da za a rasa daga ƙasashen duniya. Dama dai kamar ƙasar Netherlands suna cikin kan gaba wanda suke ba da tallafin magani na cutar kuturta da tarin fuka a wannan ƙasa ta Najeriya.
Na'am. Kuma ina ganin mai amfani da wannan dama mu dubi irin waɗansu cututtuka da a iya cewa ko a matakin jiha, kwamishinan lafiya sai ya dubi jiharsa, kamar na jihar Kano, a duba menene abin da ke damun mutane. Kusan kullum sai in yi magana akan malaria. Kaga cutar malaria ƙasashen duniya sun santa ba ba santa ba, amma su can ba su da ita sosai. To kila shi yasa ba su ba da tallafi domin yaƙin ta.
Kuma ba ta yaɗuwa ai kawai don daga mutum zuwa mutum. Inda tana yaɗuwa daga mutum zuwa mutum, watakila da sun ɗauki mace. Kama kuma polio, tunda tana wanda yake da ita ana ɗaukata ta iska, watakila shi yasa suka tashi tsaye ba sa son ta ci gaba da wanzuwa.
Mai yiwuwa ka san tunda suna zuwa.
Yawwa, tana zuwa nan. Amma malaria kaga su in sun zo nan ƙasar yawanci ba za su zauna inda sauro zai cije su ba. Inda cizon sauro da kazanta da dagwalo suna suke kawo malaria.
Saboda sauro sai ya samu ya yadu.
Sosai Yawwa.
ya aihu. In ya aihu kuma sai ya shafawa.
Yawa, kuma abun mamakin wai macen sauron ce ma take ɗauke da cutar, ba namijin ba. Shi namiji komai cizon da zai wa mutum sai dai ka ji zafi, amma cutar, nau'in cutar ba zai shigi jikin mutum ba. Amma in mace ta ciji mutum ko da sau ɗaya ne shi kenan. To kaga kamar yadda ka faɗa, ɗan cututtukan suna nan waɗanda ya kamata a mai da hankali a kansu ko da a matakin jiha ne da ƙananan hukumi. Yanzu kaga abin da ya fi damun yawan matasa, sai ka ji sun ce suna cutar ulcer, samari da 'yan mata. Ina mamaki, har sai an wa mutum wata allura tun ana yin ta ta 800 har ta koma wajen 1000 da wani abu, sannan shi kenan sai ko mutum ya warke. To mu da mun yi ulcer, amma shan magani ya raba mu da ita. To amma me yasa yanzu ta zama wani ruwan dare, musamman a tsakanin matasanmu, mazansu da matansu?
Ko yanayin cimaka?
To wataƙila yanayin cimakar da kuma rashin samun watakila abinci mai gina jikin ma. Watakila ci kawai ake da a ƙoshi, amma ba a la'akari da wani abinci ne kuma zai zama jiki ya gina shi.
A samu rukunan abinci gaba ɗaya su cika.
Su haɗu. Eh.
Na'am. To a ga mu ɗauki labari daga ƙasar Tanzania, inda 'yan sanda babban birnin Tanzania a jiya kenan, Dar es Salaam, suka harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa ɗaruruwan masu zanga-zanga da ta ɓarke a ranar Laraba a jiyan dai da ke gabashin Afirka da ake gudanar da zaɓe. Shugaban ƙasar Samia Suluhu Hassan mai shekaru 65 tana da babbar rinjaye a wannan zaɓe, yayin da babban abokin hamayyarta Tundu Lissu ke fuskantar shari'ar cin amanar ƙasa. An hana jam'iyyarsa ta Chadema shiga takara. To ya kake gani? Dama a farkon shirin nan mun dan shafi wannan batu na cewa yadda zanga-zanga ta barke a ƙasar Kamaru, ga kuma yanzu Dar es Salaam a Tanzania.
To gaskiya ne, a kamar yadda ake faɗa, shi tsarin demokradiyya baiwa kowa dama ya bayyana ra'ayinsa, kuma in ya bayyana ɗin mafiya rinjaye a ƙirga ƙuri'unsu a ba su shine mafi a'ala, shine zai kawo ƙarshen waɗannan abubuwa da ke faruwa a ƙasashen Afirka, musamman game da al'amuran zaɓe.
Gyara.
Masha Allah. To ina ganin abin da ya kamata Tanzania su yi yanzu, idan ita Samiya ba ita ci zaɓe ba, idan shi shugaban 'yan adawa shi ya ci zaɓe, to a yi masa afuwa, a fito da shi daga wannan zargi na cin amanar ƙasa, a miƙa masa ƙasa, shi kenan sai a zauna lafiya. Saboda zaman lafiya da ya fi zama ɗan sarki.
To ga wani labari da ke cewa jimillar sojojin Isra'ila 279 sun yi ƙoƙarin kashe kansu a cikin watanni 18 da suka gabata yayin da Tel Aviv ke yaƙi da Gaza, kamar yadda bayanan hukumomin da aka fitar ranar Laraba suka nuna. Wato kenan dai sojojin Isra'ila su 279 sun yi ƙoƙarin su kashe kansu saboda bala'in da suka shiga a lokacin yaƙi da ƙasar Gaza, a ƙasar Falastinu.
Na farko dai watakila saboda ba su da gogewar da za su jure duk wani wuta da matsatsi da suka fuskanta a yaƙi. Na biyu kuma watakila abubuwan da ake sa su suna yi ya taɓa zuciyarsu, yau yana damun su. A kashe yara musamman asibiti da tsofaffi da kuma tarwatsa bil'adama, watakila wannan ya shiga ƙwaƙwalwarsu, ya jirkita musu tunani, ya kuma ruɗa su, shine har suke tunanin gara ma su ɗauki rayuwarsu da su zauna suna ci gaba da wannan al'amari.
Kuma kaga kamar yadda ka ɗauko batun cewa mai yiwuwa abubuwan da ake sa su su yi, kaga sai a tara mutane a ce za a raba musu abinci, sai a saki bam.
Suna cikin bin layi kuma sai a saki bam, ko drone ya zo daga sama ya buɗe musu wuta. To kaga duk wannan abubuwa, duk ɗan adam akwai wani lokaci da zaka je tunanin cewa na fa san abin da nake ba daidai ba ne.
Kuma abin ya taɓa masa zuciyarsa.
Kuma abin ya taɓa masa zuciya da ƙwaƙwalwa.
Wadda dole ne ya ɗauki
wani mataki, ko dai mai kyau ko kuma mara kyau.
Wanda kaga hakan zai zama kamar ya taɓa ƙwaƙwalwarsa, tunda duk wanda ya taɓa gwada cewa zai kashe kanshi kenan ya rasa mafita.
Ya samu matsalar damuwa. Tura ta kai bango.
Ta kai bango. To ga wani labari a ƙarshe. Sabon babban hafsan soji ya bayyana cewa na Najeriya kenan, Laftana Janar Olufemi Oluyede, ya ce ba su da cikakkun kayan aikin yaƙi da 'yan ta'adda a Najeriya. An fara.
Olufemi ka san shi daga likafarsa aka yi. Da shi ne babban hafsan soji, yanzu shi ne babban hafsan tsaro. Shi ya hau kujerar Janar Christopher Musa.
Christopher Musa.
Kuma tun da dama a cikin tsarin yake, kaga shi ya fi sauran ma sababbin masaniyar me ake ciki. Da haka kuma Janar Christopher Musa ma ya sha faɗa cewa suna buƙatar ƙarin kayan aiki in dai ana so su yi nasara abin da suke akan a ɓata garin wannan ƙasa ta fuskar tsaro. Da haka shi ma yanzu ya fara nuna gwamnati muddin ana son aikin su ya nasara, to fa lalle sai an waiwaye su. To kaga yanzu buƙatu za su miƙa, kuma tunda a daidai lokacin da ana shauƙin a ba su dama su yi duk abin da suka nemi shugaban ƙasa ya musu, zai iya musu a yanzu.
Musamman ga wancan batu.
Yawwa.
Na ban faɗi suna ba.
Na bashi.
Ban da bashi.
To.
Na batun da ya sa aka sauke
To na wanda har aka a wannan ya sunansa Timipre Sylva ya shiga hannun jami'an tsaro kuma ake farautarsa. Gaskiya ne, musamman saboda waɗannan dalilai.
To kaga dole shugaban ƙasa zai ƙoƙari ya musu abin da ya dace.
Zai miƙa wuya.
To madalla, masu kallon shirin Ina Kwana, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau. Sai Allah ya kai mu gobe safiyar Juma'a ku sake ganin mu da wani sabon shirin na Ina Kwana. Kafin wannan lokaci, a madadin daukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Rangadadau Zaid Isa, Fatima Muhammad Adam daga ɓangaren danne-danne da juya al'amuran na'ura, sai Malam Hamisu Magashi da ke sarrafa kyamara, Hajji Aisha Tasile da ta zaman dirshan take ƙoƙarin tabbatar da cewa komai ya zo yadda ya kamata, dattijo mai fashin baki akan harkokin jarida da al'amuran yau da kullum kuma ladani Baba Halil Adamu Gwangwazo. Ne Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake sallama da ku. Kafin wannan lokacin, ku ci gaba da kasancewa da tashoshin Muhasa TV da rediyo domin karɓar shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa. Kada a manta, a duk inda kuke yanzu a faɗin duniya za ku iya kasancewa da tashar Muhasa TV da rediyo ta hanyar ɗaukar hoton barcode da aka ƙirƙira na musamman domin ku ga shirye-shiryenmu a kan wayoyinku na hannu kai tsaye kuma da 'yar data 'yar ƙalilan.